Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya ta ce za ta yi amfani da dokar zaɓe ta shekarar 2022, amma fa ba za ta cire sashen nan na 84 ƙaramin sashi na 12 wanda ya ce dole ne duk wani mai riƙe da mukamin siyasa da ke da sha'awar yin takara a zaɓen ƙasar nan ya sauka daga kan mukaminsa. Wani kakaki a ma'aikatar shari'a ta ƙasar nan, Dr. Umar Gwandu, shine ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Wannan sanarwa na zuwa ne 'yan sa'o'i kaɗan bayan da wata kotu da ke zamanta a garin Umuahia na jihar Abia, kudu maso gabashin ƙasar nan, ta umarci ministan shari'ar Najeriya Abubakar Malami da ya cire sashin ba tare da ɓata lokaci ba. Gwandu ya ce matakin da ma'aikatar shari'a ta ɗauka biyayya ce ga umarnin da kotun ta bayar a ranar Juma'ar. To dangane da wannan batu, babbar kotun ƙasar nan da ke zamanta a birnin Umuahia ta baiwa babban wato Attorney General na tarayya umarnin goge sashi na 84 ƙaramin sashi na biyu na sabuwar dokar zaɓen da aka sauya. Gidan talabijin na Channels ya ruwaito cewa mai shari'a Evelyn Anyadike ita ce ta bayyana hakan a ranar Juma'a, inda ta ce wannan sashi baya cikin kundin tsarin mulki, bai dace da wato da kundin tsarin mulkin ba, kuma ya saɓa wa doka, kuma ba shi ma da wani tasiri akan komai. Haka kuma ya saɓa doka ta kowace fuska. Sashen na cewa babu wani wanda aka naɗa a kowane irin mataki da zai zaɓi wakili ko za a zaɓe shi a wani taro na kowace irin jam'iyyar siyasa da zimmar tsayawa takara a kowane irin zaɓe. Alƙaliyar ta yi bayanin cewa kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 ƙarƙashin sashi na 69 ƙaramin sashi na 1 fa a cikin baka da kuma sashi na 107 ƙaramin sashi na 1 shi ma fa a cikin baka, haka kuma sashi na 137 ƙaramin sashi na 1 fa cikin baka nan ma, da kuma sashi na 182 ƙaramin sashi na 1 fa a cikin baka. Ya riga ya yi bayani a fayyace akan cewa duk wanda ke da mukamin gwamnati da ke neman takara sai ya ajiye mukaminsa da kwanaki 30 kafin ranar zaɓe. Amma kowace irin doka ce ta nemi waɗannan masu riƙe da mukamai su ajiye mukamansu ko kuma su bar ofis a kowane lokaci kafin wannan lokaci, to ya saɓa wa doka. To a nan kuma tsohon gwamnan jihar Borno Ali Modu Sheriff ya ce ya janye daga takarar neman shugabancin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan. Ali Modu Sheriff ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa cewa ya janye daga takarar ne saboda biyayya ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A cewarsa, shugaban ƙasa na son shugaban jam'iyyar ya fito ne daga shiyar arewa ta tsakiya. Shugabanmu ne, babanmu ne, duk abin da yake so shi za mu yi. Ni ba na jayayya da iyayena a kowane irin fanni. Matakin tsohon gwamnan na zuwa ne bayan da jam'iyyar ta ce ta ware wa shiyar arewa ta tsakiya mukamin shugaba na ƙasa, wato shugaban jam'iyya na ƙasa, a yayin ganawar da gwamnoninta suka yi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a watan Fabrairu. An ware wa shiyoyin arewa mukaman da na kudu suka riƙe a cikin shekaru 8 da suka wuce, su ma na kuɗin haka, a cewar gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i. A bisa wannan tsari ne jam'iyyar za ta zaɓi sabbin shugabanninta a babban taron da za ta gudanar a ranar 26 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Gwamnatin tarayya ta ce an samu nasarar maido da wutar lantarki bayan katsewarta a farkon makon nan, lamarin da ya jefa al'ummar ƙasar nan, wato ya jefa ƙasar nan cikin duhu sakamakon ƙarancin gas da kuma ayyukan masu fasa bututu da ke samar da gas ɗin ga manyan tashoshin samar da wutar lantarkin. Sanarwar da ke ɗauke da sa hannun ministan lantarki Injiniya Abubakar Aliyu da aka fitar a wannan Asabar ta ƙara da cewa an samu nasarar gyara bututun gas da aka lalata a babbar tashar lantarki ta Okpai, wanda hakan ya samar da ƙarin wutar lantarkin da ake samu. Ministan ya kuma ƙara da cewa ana daf da kammala gyaran dukkanin tashoshin wutar lantarkin da suka dakata da aiki sakamakon gyaransu da aka saba yi daga lokaci zuwa lokaci. Sanarwar ta ƙara da cewa an amince akan sabon tsarin da farashin gas da za a riƙa baiwa kamfanonin da suke da tashoshin samar da wutar lantarkin ta yadda za su ci gaba da aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Injiniya Abubakar Aliyu ya ce gwamnati ta tashi tsaye wajen ganin an magance dukkanin matsalolin da suka kawo koma baya ga harkar samar da lantarkin da suka hada da ƙarancin gas da fasa bututun gas ɗin kuma da kuma gyara wasu tashoshin lantarkin.
Ministan ya kuma ce an aiwatar da sabbin matakan da aka amince da su domin hana sake afkuwar wannan matsala a nan gaba. Yana mai tabbatar wa 'yan Najeriya cewa ƙoƙarin inganta samar da wutar lantarkin da gwamnati take yi zai ci gaba. To a nan ma gwamnatin tarayya ce ta ƙaddamar da wani shirin baiwa matasa su 5,000 horo akan sana'o'in dogaro da kai. Shirin da dai a ƙarƙashin hukumar nan ta kula da tashoshin samar da lantarki ta Najeriya, HYPPADEC, zai horar da matasan da suka kammala karatunsu na boko amma kuma ba su da aikin yi, da hakan zai taimaka wajen rage aikata miyagun laifuffuka a ƙasar nan. Da yake ƙaddamar da shirin, sakataren gwamnatin tarayya Mr. Boss Mustapha, wanda ministan matasa da wasanni Najeriya Sunday Dare ya wakilta, ya ce matasan su ne ƙashin bayan ci gaban ƙasa, saboda haka dole ne a ba su muhimmanci. Ya ƙara da cewa ba mu da zaɓin da ya wuce mu ƙarfafa su domin samun ingantacciyar ƙasa abar dogaro a nan gaba. Mataimakin gwamnan Niger Alhaji Ahmad Muhammad Ketso, wanda ya wakilci gwamnan Niger a taron, ya ce wannan mataki zai rage yawan dogaro da ayyukan gwamnati. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda rahotanni ke cewa mai yiwuwa an kashe jagoran ƙungiyar ISWAP na yankin yammacin Afirka, Sani Shuwaram. Rahotanni sun ce Shuwaram da wasu mayaƙan ƙungiyar sun rasa rayukansu ne sanadin wani hari ta sama a yankin Martai na jihar Borno da ke shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan. Kafar yaɗa labarai ta PR Najeriya ta bayyana cewa jiragen saman Najeriya, ciki har da Super Tucano, sun yi lugudan bama-bamai a kan yankin da Shuwaram ya kafa sansani. Rahotanni sun ce Shuwaram ya mutu ne sakamakon harbin bindiga da ya samu a sa'ilin da jiragen sama suka kai farmaki sansanin na ISWAP da ke yankin Sabon Tumbus na tafkin Chadi a watan jiya. Kafar ta PR Najeriya ta ce wata majiyar tsaro ce ta tabbatar mata da kisan Shuwaram. Sai dai kafar ta PR Najeriya ta ce bayanan da ta samu sun ce an zaɓi Malam Bako Gogore a matsayin sabon shugaban ƙungiyar ta ISWAP wanda zai maye gurbin Shuwaram. To nan ma wani kasurgumin ɗan bindiga ya tuntuɓi dattawa da masu shiga tsakani domin su taimaka wajen cimma sulhu a tsakaninsa da al'ummomin ƙaramar hukumar Tsahe ta jihar Zamfara. Ɗan bindigar mai suna Ado Alero ya aiwatar da hare-hare da dama akan al'ummomin da ke ƙananan hukumomin ta Tsahe, wato Tsahe ta jihar Zamfara da Faskarin jihar Katsina. Sai dai wata majiyar tsaro ta ce matakin na ɗan Alero wata dabara ce da ya ɓullo da ita domin kare 'yan uwansa da dukiyar da ya tara ta wajen aikin asha. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa a shekarar 2020, bayan wani mummunan hari da ya kai a ƙauyen Kadisau na ne rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi alkawarin baiwa duk wanda ya kawo shi ko ya sanadin kama shi tukuicin naira miliyan 5. Babu da ya tabbaci ko akwai hannun wata hukumar tsaro ta ƙasar nan a cikin wannan yunkuri na yin sulhu da Alero yake shirin yi. Jami'an tsaron ƙasar nan ne suka fi jin jiki a kashe-kashen da 'yan bindiga suka yi a makon da ya gabata a faɗin tarayyar ƙasar nan, inda suka kashe mutane 80, inda suke da kaso 80 na waɗanda aka kashe ɗin. Daga cikin mutane 30 da aka kashe a makon da ya gabata, 20 jami'an tsaro ne na gwamnati, a yayin da huɗu 'yan banga ne masu aikin tsaro na sa kai. A cikin jami'an tsaron 20, 16 jami'an 'yan sanda ne, sa'an nan akwai jami'an hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa, sai jami'in hukumar yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi na ƙasar nan. Wannan lamari ya ɗori ne daga na makon da ya gabace shi wanda ya wuce, inda a cikinsa 'yan bindiga suka kashe jami'an 'yan sanda 18 da na soji shida. Sai dai gaba ɗayan mutane 30 da aka kashe a makon da ya gabata bai kai na wanda ya gabace shi ba, inda aka kashe sama da mutum 100. Yankuna huɗu na ƙasar nan sun fuskanci matsalar kisa na aƙalla mutum guda a waɗannan makonni. Yankunan kudu maso yamma da kudu maso kudu ne kawai ba a samu labarin ko da kisan mutum guda ba. A nan kuma sa'o'i kaɗan bayan da 'yan bindiga suka ƙona shalkwatar 'yan sanda ta Umuguma da ke ƙaramar hukumar Owerri ta yamma a jihar Imo tare da kashe jami'ai biyu, rahotanni na cewa wasu 'yan bindigar sun kai hari a gidan shugaban ƙungiyar 'yan ƙabilar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo, Farfesa George Obiozor da ke Awo Omamma a ƙaramar hukumar Oru ta Gabas a jihar ta Imo.
Rahotanni na cewa maharan sun je gidan shugaban ƙabilar Ibo ne a cikin motoci, inda suka jefa bama-bamai a harabar gidan, abin da ya kai ga ƙonewarsa, sai dai Obiozo baya gidan sa'ilin da aka kai harin. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar, CSP Mike Abatam, wanda daga baya ya tabbatar da faruwar harin, ya ce 'yan sanda sun fara gudanar da bincike. To nan ma hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta ce ta bankaɗo wani shirin ɓoye da na tada rikici a wasu yankuna na ƙasar nan, musamman ma dai yankin arewa ta tsakiya, inda ake son yin amfani da addini da ƙabilanci wajen sake wani sabon rikici, wato sake tada wani sabon rikici ta hanyar ingiza ɗaukar fansa. Hukumar tsaron ta ce ta gano cewa a ƙoƙarin cimma wannan manufa, masu ɗaukar nauyin rikicin sun yi taron sirri a ciki da wajen yankunan da ake son haddasa yamutsin, kuma har ma an nemi 'yan dabar da za a yi amfani da su wajen ƙaddamar da rikicin. Hukumar ta DSS ta ce tana sane da wani shiri da aka kitsa wajen yin amfani da ɗalibai da malaman jami'o'i da yanzu haka ke yajin aiki da ƙungiyoyin ƙwadago da fanɗararrun matasa da ma wasu muhimman ƙungiyoyi domin ƙaddamar da wani mummunan yamutsi da zai kai ga bijirewa gwamnati, kwatankwacin irin na zanga-zangar nan ta ƙin jinin zaluncin 'yan sanda da ake wa lakabi da EndSARS. Hukumar ta ce ta bankaɗo wani shirin ɓoye na yin amfani da matsalar ƙarancin man fetur da ake son yin amfani da ita a matsayin hujjar yin zanga-zangar, bayan kuma gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta wajen shawo kan wannan matsala, a cewar hukumar ta DSS. Hukumar ta ce tana kallon wannan a matsayin rashin kishin ƙasa, kuma tana nan tana bin diddigin duk waɗanda ke da hannu wajen yunƙurin haddasa wannan tarzoma domin cimma wata manufa ta san wato ta ƙashin san rai. To da kuma wannan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewar hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan sana'o'i ta ƙasa SMEDAN ta horar da kanikawan mota akan dabarun gyaran mota na zamani a jihar Kano. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com, ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci ya da shirin zai ɗora, inda hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan sana'o'i ta ƙasa SMEDAN ta shirya wa kanikawan mota wani taron bita da nufin koya musu sabbin dabarun zamani na gano matsaloli a jikin motoci. Taron bitar, wanda ya gudana a rukunin ƙanana da matsakaitan masana'antu da ke unguwar Sharaɗa ta jihar Kano, ya mai da hankali ne akan koyar da amfani da na'ura wajen gane matsalolin mota. Jami'in hukumar ta SMEDAN da ya jagoranci taron bitar, Injiniya Mikael Sallau, ya ce yadda ake gyaran mota a yanzu ya saba da yadda al'amarin yake a baya. Don haka aka shirya bitar tare da rabawa kanikawan na'ura kyauta da nufin inganta sana'arsu. Shi ma a nasa jawabin, shugaban ƙungiyar kanikawan mota na jihar Kano, Malam Yahaya Ibrahim, ya yaba ƙoƙarin hukumar ta SMEDAN na bunƙasa sana'arsu, inda ya sha alwashin isar da ilimin da ya samu ga sauran mambobin ƙungiyar.
Wannan bitan da muka zo yi yau shine Mechatronics Commercialization Enhancement Initiative for Mechanics. Yadda za mu yi ƙoƙari ne mu ga cewa makanikan namu wanda suke gyaran mota, muna ta gaya musu cewa ba yadda ake gyaran mota tun da ba, tun zamanin da ake amfani da 404, Peugeot 404, Peugeot 504 da sauransu. Abubuwa sun ci gaba yanzu, kuma dole ma a samu yadda gyaran za a ci gaba da gyara saboda a dinga iya gyaran Motocin zamani. Shi yasa muka kawo wannan mashin wanda yake shi ne yake tracing fault wanda yake cikin mota. Idan aka kawo gyara, idan aka sa wannan mashin zai ga mana abubuwan da yake damun wannan motan, sannan kuma very easy za a iya a gyara motan. Shi yasa abin da ya kawo mu kenan daga Abuja, mu zo mu ga bakanikan namu kuma mu masu training yadda ake amfani da wannan mashin.
Alhamdulillahi, gaskiya na amfana da abubuwa kamar haka. Na farko, na amfana da yadda zan bunƙasa ainihin shi aikina daga tsohon yayi zuwa kuma sabon yayi. Sannan kuma na koyi yadda zan bunƙasar da shi kansa kasuwancin na wannan sana'a mai albarka.
Nan kuma makonni wato da ƙarancin man fetur tare da gazawar wutar lantarki na ƙasar nan a ƙasar nan na ci gaba da yin illa ga ƙananan 'yan kasuwa da dama a faɗin tarayyar Najeriya. Wasu kasuwancinsu ya rufe na ɗan wani lokaci a yayin da wasu suka rage sa'o'in aiki domin shawo kan matsalar ƙarancin makamashi. Hukumomin Najeriya dai sun ɗora alhakin ƙarancin man fetur ɗin ne akan lamarin gurɓataccen man fetur da ya kai kimanin lita miliyan 170 da aka shigo da shi daga Turai a watan Janairu. A watan Fabrairu gwamnati ta ba da sanarwar cewa ta fitar da lita biliyan 1 na man fetur daga asusun ajiyar ƙasar nan domin daidaita rarrabawa. Sai dai a yayin da ake samun hauhawar farashin mai da iskar gas a faɗin duniya, lamarin dai na ta tafiyar hawainiya kuma yana shafar tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya. A wannan makon, Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar nan ya ƙaru zuwa kaso 15.7 cikin ɗari a shekarar nan. Najeriya ce ƙasa mafi arzikin man fetur a nahiyar Afirka, amma tana fama da wato biyan buƙatunta na makamashi. Kimanin kaso 47 cikin ɗari ne na 'yan Najeriya ke samun wutar lantarki, idan har akwai, kamar yadda ƙiyasin Bankin Duniya ya nuna. Hukumomi a ƙasar nan a shekarar 2020 sun rattaba hannu akan yarjejeniyar wutar lantarki da takwarorinsu na Jamus domin inganta samar da wutar lantarkin. Daga ƙetare kuma, sama da sojoji 10 ne suka mutu a wani hari da ake zargin masu iƙirarin jihadi da kaiwa a yankin gabashin Burkina Faso, kamar yadda rundunar sojin ƙasar ta bayyana. Hakan ya biyo bayan harin da aka kai kan wata tawagar sojoji ta sintiri a ranar Lahadi a yankin Natiaboani, wani ƙauye da ake yawan kaiwa hari akai-akai. Sojin Burkina Faso sun ƙwace iko da ƙasar ne a watan Janairu tare da hamɓarar da shugaba Roch Kabore, inda suke zargin shi da kasa kawar da masu iƙirarin jihadin. Rikicin da aka fara tun a shekarar 2015 ya yi sanadiyyar mutuwar dubban mutane tare da sanya miliyoyi tserewa daga muhallansu. Wani jirgin saman China East Airlines ɗauke da fasinjoji 133 ya yi hatsari a lardin Guangxi, a cewar kafar yaɗa labarai ta ƙasar China. Kawo yanzu dai ba a san adadin mutanen da suka mutu ba. Faɗuwar jirgin saman ƙirar Boeing 737 a yanki mai cike da tsaunuka ya haddasa tashin wuta a dajin da ya yi faɗi a cikin wato a dajin da ya faɗi, a cewar kafar yaɗa labarai ta China. Ana sa ran jirgin mai lamba MU 570 wato 5735 zai bar Kunming da misalin ƙarfe 1:30 na rana agogon ƙasar zuwa Guangzhou. Kafar yaɗa labarai ta CCTV ta ruwaito cewa an tura masu aikin ceto zuwa yankin da lamarin ya faru. Daga fagen wasanni kuma, Barcelona ta doke Real Madrid da ci 4-0 a wasan mako na 29 a gasar La Liga da suka kara a Santiago Bernabeu a ranar Lahadi. Pierre-Emerick Aubameyang shi ne ya fara cin ƙwallo, sai Ronald Araujo ya ƙara ta biyu, sa'an nan suka je hutun rabin lokaci. Bayan da suka koma wasan zagaye na biyu ne Ferran Torres ya ƙara ta uku, daga baya Pierre-Emerick Aubameyang ya ci ta huɗu kuma ta biyu da ya zira a raga a wasan farko da ya buga a El Clasico. Aubameyang ya ci ƙwallo tara a karawa 11 da ya yi wa Barcelona tun bayan da ya koma Camp Nou a watan Fabrairu daga Arsenal a matakin wanda bai da kwantiragi.
Da wannan sakamako Barcelona ta yi wasa 12 a jere ba tare da an doke ta ba, sannan ta kawo ƙarshen fafatawa 11 da Real Madrid ta yi ba tare da an yi nasara a kanta ba. Ƙungiyoyin biyu sun haɗu har sau biyu a bana kafin ranar Lahadin, inda Real Madrid ta ci 3-2 a gasar Spanish Super Cup a ƙasar Saudi Arabia a ranar 12 ga watan Janairun shekarar 2022 da muke ciki. To a nan kuma Manchester City ta ce ta ba da tabbacin ita ce za ta ɗauki ɗan ƙwallon Norway Erling Braut Haaland, a yayin da Real Madrid ke son rarrashin ɗan ƙwallon ya ƙara kaka guda a Borussia Dortmund, daga nan sai ta ɗauke shi, in ji jaridar Mundo Deportivo ta ƙasar Spaniya. Tsohon ɗan wasan Real Madrid Guti ya ce ƙungiyar Santiago Bernabeu ba za ta iya sayan Haaland ba idan ta kasa ɗaukarsa a ƙarshen kakar bana, a cewar El Chiringuito. Kociyar Real Madrid Carlo Ancelotti na son ɗaukar ɗan wasan Inter Milan Nicolo Barella. Idan hakan ta faru, za a saka shakku akan makomar Toni Kroos mai shekaru 32 a Bernabeu ɗin, a cewar El Nacional ta ƙasar Spaniya. Ƙungiyoyi da dama na sha'awar sayen ɗan ƙwallon tawagar Faransa Aurelien Tchouameni da suka hada da Chelsea da Liverpool da Paris Saint-Germain da Real Madrid. To sai dai Monaco ba za ta sallama shi akan ƙasa da fam miliyan 42 ba, a cewar jaridar Fomercato ta ƙasar Sipaniya. Kocin Juventus Massimiliano Allegri ya ce bai da masaniya ko ɗan ƙwallon tawagar Argentina Paulo Dybala zai ci gaba da taka leda a ƙungiyar a baɗi, bayan da yarjejeniyarsa za ta ƙare a ƙarshen kakan nan, a cewar jaridar DAZN wacce ta ƙasar Italiya, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku shi ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.